Falo uku manya-manya da ɗakuna biyu da kicin, da corridors biyu da toilet ta share ta yi mopping, ta kuma wanke bayan goge-gogen da ta yi. Kowanne gurin da ta yi aikin girma ne da shi, babu ƙaramin guri. Jin ta yi bayanta ya riƙe ƙyam kamar ba za ta iya miƙewa daidai ba. Amma haka ta miƙe ta share babbar harabar gidan da kusan mota huɗu yake ɗauka. Ko da ta gama ayyukan tas bayanta da ƙugunta sun mata nauyi. Da ƙyar take iya miƙewa tsaye daidai, haka ta zauna kicin ta ci abincinta da Inna Karima ta bata. Tana gamawa ta yi wanke-wanke ta sake tsaftace kicin ɗin ta nufi ɗakinta. Da ƙyar ta yi wanka ta saka kaya ta zo ta ɗan kwanta, take baccin wahala ya fara ɗaukar ta. Sai ga kiran Inna Karima a kan ta je ta tattaro kayan dining idan su masu gidan sun gama breakfast. Haka ta tashi ta je ta tattara gurin ta sake gyarawa ta koma kicin ta yi wani wanke-wanken. Ta fara taya Inna Karima aikin abincin rana. Wannan ranar ma kam ba ta sake samun zama ba, sallah kawai ake barin ta je ta yi ta dawo. Da yamma ma sai da ta kuma sharar harabar gidan, saboda karatun daren da ake yi. Da daddare da ta kwanta tsamin da jikinta ya yi ko barci mai daɗi da ta saba samu ba ta samu ba a ranar. Don haka ranar jikinta har kasa ɗauka ya yi. Da zazzaɓi ta kwana. Haka aikin ya kasa karɓar jikinta kusan kwanaki 4 kullum da zazzaɓi take kwana. Amma har ta ɗan fara sabo da aikin jikin ne dai bai saba ba. Saboda aikin ya fi ƙarfin shekarunta ga makaranta har lokacin Maryama ba ta ce mata komai ba a kai. Ita kuma ba ta cika ganin ta ba, ko ta ganta ba za ta iya yi mata magana ba. Saboda shakka da tsoron yi mata laifi. Idan ta ce ba ta gaji da zaman gidan matuƙa ba ta yi ƙarya. Don kuwa duk aikin da take yi a gidan Umma bai kai nan ba. Saboda ko gyaran ɗakunan da take yi a can girman falukan wannan gidan na Maryama shi ne matsayin girman ɗakunan gidan Umma kaf ɗinsu. Duka gidan ɗakin Alhaji Asad ne kawai ba ita ce take sharewa ba. Amma kaf gidan ita ce mai share ko'ina ta gyara. Har aikin kicin da Inna Karima ya kamata ta yi kusan duk ita ce take rabi. Saboda Maryama wasu lokutan ta fi son aikin Zainab na abinci har dai na marmari. Sati 2 da zuwanta gidan ta fara sabawa da duk wasu bautar da take yi. Umma kuma a satin ta haɗa komi nata ta ɗaga zuwa Cameroon. Bayan ta zo har gidan Maryama sun yi sallama da juna. Ta yi wa Zainab nasihar biyayya ga 'yar uwarta tare da tunatar da ita ba ta da kowa sai su. Don haka ta zauna ta taya 'yar uwarta aikin gidanta tunda idan ma ba ta yi ba ba ta da gurin zuwa. Zainab ta sha kuka sosai duk da cewa babu shaƙuwa tsakaninta da Umma. Amma sai tafiyar nata ya ɗaga hankalinta sosai. Saboda ko ba komai ta fi jin sanyi a gurin Umman tun rasuwar Abbansu. Saboda lokuta da dama Umman na mata wasu abubuwan kulawa saɓanin Maryama, da ko kallon fuskar juna ba sa yi sosai. Kwata-kwata babu shaƙuwa ko kusanci ko wata ƙauna a tsakaninsu. Don haka take jin da Umman za ta taimake ta da ta tafi da ita. Ko bautar ce ta yarda a can ta yi mata, har tsufa ya zo mata. Bayan tafiyar Umma da sati 3 Maryama ta yi ɓarin cikinta. Don haka gidan duk suka shiga damuwa, musamman mai gidan. Gabaki ɗaya ma ɗauke ta ya suka yi tafiya wata ƙasar aka bar su Zainab masu aiki. Bayan tafiyar su ne Zainab ta samu ta koma makaranta, shi ma sai da aka kira Alhaji Asad ɗin daga makarantar. Yana can suka sanar masa ta daina zuwa. Shi ne fa ya waya direban gidan na kai ta. Wata rana kuma da ƙafa take zuwa ta dawo da ƙafa duk nisan kuwa. Saboda direba gani yake yi mai aiki ce ita. Amma ta samu shigar da ake kai ta makaranta da mota. Don haka wani lokacin yake share ta ya ɗauki motar ya yi tafiyarsa nasa sabgogin. Karatunta da aikin gidan ya taru ya haɗe mata gabaki ɗaya rayuwarta aiki ya firgita ta ga kaɗaici. Sam bayan aikin wahalar hidimar gidan Maryama da hidimar Maryama ɗin ba ta da aboki. Don haka duk ta koma kamar wata nakasasshiya. Karatun ma yanzu sai a hankali. Ba ta wani ganewa, zuwa kawai take yi.
Kasancewar Maryama na son kalolin abinci daban-daban, kuma ta saba yi wa Alhaji Asad na wanda ake fitarwa harabar gida da dare, ya sa ta sanya Zainab gurin koyon abinci, amma a online, tare da siya mata wata 'yar tab wacce da ita take sake koyon komai.
Da farko Zainab na shan wuyar gane kan lamarin tab ɗin gabaki ɗaya, kafin ma gane abin da take koya ɗin. Amma sanin koyar dole ce a gare ta kamar yadda aikin ta sani dole ne, ita ce wacce za ta rinƙa yi har lokacin da Allah zai yanke mata wahalar. Don haka ta rinƙa takura kanta tana dagewa gurin fahimta da koyon, har Allah ya sa ta ɗan fara fahimta sosai. Saboda yadda take tsananin kiyaye doka da shakkar keta kowace irin sharaɗi da iyakar da Maryamu ta ajiye tare da ɗora ta a kai, ya sa yadda ta mai da hankali da natsuwa a gurin koyon girki da sauran ayyukan gidan, ko karatunta ba ta ba wa wannan kulawar da muhimmanci ba. A hakan sai ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta iya gane kan tab ɗin, har ma da abin da take koya ɗin, wanda kullum da abin da take girkawa na abin da ta koya. Sai ga shi ta fara ƙwarewa, musamman da Inna Karima tana ƙara fahimtar da ita wasu abubuwan. Ana hakan Maryama ta kuma samun wani ciki mai laulayi sosai kala-kala. Hakan ya sanya Zainab ɗin ta sake zama busy da ayyuka, saboda kusan yanzu idan ba aikin Zainab ɗin ba daga Alhaji Asad har Maryama ɗin ba sa son aikin kowa. Don haka samun cikin ya sa hidimar kulawa da buƙatun Maryama suka ninkar mata. Wata rana ma ko makarantar ba ta samun zuwa saboda tarin ayyuka. Yanayin laulayin Maryama mai wuya ne, saboda yawan amai yake sa ta sosai. Wanda ya sa yanzu a wuni ko sau uku ko sau biyu take wanke toilet ɗin ɗakin Maryama ɗin. Bayan gyare-gyaren da wani lokacin a nan yake kubce mata. Samun cikin Maryama ya sa Zainab ta ƙarasa figewa kamar kamun yunwa saboda rashin hutu. Zainab ba ta ga amfanin Inna Karima ba a gidan. Don yanzu hutawa kawai take yi, girkin ma an sakar mata, na rana ne kawai ba ita ke yi ba. Saboda kafin ta dawo makaranta ta yi lokaci ya shige. Shi ɗin ma tana gamawa take komawa boys quarters ta shigewarta. Ita kuwa sam hidimar Maryama ba ya ƙarewa. Ba ta da wani cikakken hutu sai idan dare ya yi. Alhaji Asad a lokacin da ya fahimci karatun Zainab ɗin yana rawa, saboda tsallaken kwanakin zuwa, sai ya ɗan tsaya mata a wannan fannin ya saka dokar zuwanta makaranta. Duk kuwa aikin da take yi ya soke mata na lokutan zuwa makaranta. Dole Inna Karima ta dawo da yin wasu daga cikin aikin da ake biyan don ta yi. Daga wannan lokacin ta samu tana zuwa makaranta ba ɗauke rana. Sai dai ayyukanta kam babu wanda ya ragu, suna nan yadda suke. Sai dai kawai a ce Allah ya kyauta. Alhaji Asad mijin 'yar uwar tata ne kawai za ta ce yake kulawa da ita a matsayin 'yar Adam, kuma jinin matarsa. Saboda duk wata kulawa da abubuwan buƙata shi ne ya tsaya mata. Kamar babban yaya ko kuma ta ce kamar ma mahaifi, saboda ya isa haihuwarta. Yanzu rayuwarta take yi a natse cikin tawakkali da rungumar wannan rayuwar. Saboda ta gama yarda da hakan shi ne tata rayuwar. Sam ba ta damuwa ko jin takaicin yin aiki ko ɗaya. Yanzu haka zalika ma jikin nata ya saba da wahalar. Ba ta jin komai yanzu, sai ma sake natsuwa da ta yi a kan komai. Sai da cikin Maryama ya shiga watanni 6 sannan Maryama ɗin ta samu sauƙin laulayin da take yi. Don haka yanzu wasu lokutan hidimar Maryama ɗin da sauƙi. Cikin Maryama yana cika watanni 7 haihuwar gaggawa ta zo mata. Ƙarshe aka haifa cikin babu rai. Babban tashin hankali suka shiga daga Alhaji Asad ɗin har Maryama da 'yan uwansa ma, musamman mahaifiyarsa. Amma haka suka fawwala wa Ubangiji suka ɗauki ƙaddara. Bayan wata 2 ta kuma samun wani cikin. Ko wata 2 bai rufa ba shi ma ya ɓare. A taƙaice sai da ta ɗauki ciki sau huɗu duk ana rasawa. Kafin ta kuma samun wanda ko wata 2 bai rufa da samuwa ba mijinta ya tattara ta suka tafi Indiya. A can ta yi renon cikin ƙarƙashin kulawar wani likita. Har sai da cikin ya kai wata 7 suka dawo. Saboda dukansu sun fi sha'awar haihuwa a cikin 'yan uwansu. Bayan tafiyar su Maryama, Zainab ta kammala karatunta na sakandare. Kuma tafiyar tasu wani nauyi ne mai girma ya hau kanta. Don kuwa duk hidimar kula da gidan da duk wanda yake gidan kanta ya dawo. Don kuwa jin ta yi kamar an bar mata wata gagarumar amana, ga shi sam a duniya ba ta ƙaunar abin da zai sa ta yi wa 'yar uwar tata laifi, ko abin da zai ɓata ranta, saboda kauce wa damuwar abin da zai je ya dawo.
Lokacin da cikin Maryama ya shiga watanni 9, a lokacin ne Zainab haka kawai ita ma ta ji ta ƙaunaci haihuwar Anty Maryama ɗin. Da wuri, musamman ganin yacce kusan kowa ya ƙwallafa rai a haihuwar da abin da za a haifa ɗin. Cikin na shiga wata 9 da sati 2, cikin dare naƙuda ya kama Maryama. Alhaji Asad ya wuce da ita zuwa asibiti, bayan ta sha matuƙar wahala, dab da asuba ta haifo yaronta mai kama da ita sosai. Kyakkyawa da shi, kuma lafiyayye babba da shi. Ko kaɗan Zainab ba ta san bikin da ake ba, sai da safe da Maryama ta kira wayarta ta shaida mata haihuwar. Tare da ba ta umarnin girka abincin breakfast da duk wani abin da take buƙata ta sanar da ita. Cewa Alhaji Asad zai dawo su taho tare da ita zuwa asibitin. Saboda ba za a ba su sallama ba sai zuwa can rana an sake tabbatar da lafiyarta da na bebinta. Zainab sauke wayar daga kunnenta ta yi tana jin wani ɓoyayyen farin cikin da tsawon wayonta ba ta san ta taɓa yin sa ba. Can ƙasan zuciyar tata, jin wani irin ɗokin son ganin yaron Maryama ta yi. Haka kawai duk da ta san ita da shi sai dai hange. Amma za ta so a ba ta shi ko da sau ɗaya ne ta ɗan ɗauka. Don ta san ba lallai ta samu nata rabon ba, ƙila don ba ta ga alamar za ta samu tata rayuwar ba, idan ba Allah ya riga ya nufa ba. Aikin da Anty Maryama ɗin ta ba da umarnin a yi ta fara a tsanake kamar yacce ta san Anty Maryama ɗin na buƙatar komai. Tana gamawa ta harhaɗa ta shirya komai tsaf. Ta je ta yi wanka ta shirya da sauri saboda kada ta saka mai gidan jira. Ta fito hanyar falo ɗauke da kayan ta tsaya tana jiransa. Har sai da ya gama komai ya fito ɗauke da wasu kayan na babies cikin ƙatuwar paper bag. Da sauri ta karɓa cikin girmamawa kanta a ƙasa. Aka saka mota ta shiga gaban motar tare da direba. A rakuɓe kamar 'yar aiki. Shi kuma mai gidan yana baya yana ta amsa wayoyin taya murna daga 'yan uwa da abokan arziki. Isarsu asibitin ma ita ce ta yi ta kwasar kayan tana kaiwa tana dawowa ta ɗauki wasu. Ganin wahalar ta yi mata yawa ya sa Alhaji Asad ɗin karɓar mata wasu kayan suka shigo ciki gabaki ɗayansu. 'Yan uwan Alhaji Asad ɗin ne cike da ɗakin da Maryama ɗin take ana ta murna da farin cikin samun bebin. Ba ma kamar 'yan ɗakin su Alhaji Asad ɗin da suka fi kowa murna. Sai yawo suke da bebin a tsakanin junansu. Daga nesa Zainab ta saukar da kyawawan idanuwanta a kan bebin da ke hannun mahaifinsa. Naɗe cikin farin tattausan bargon bebis. Take ta ji ya burge ta har cikin ranta kuma sai ta ji tana ƙaunarsa. Duk da ta san ita da ɗan gatan sai gani sai hange. Don haka ta zare ta fice ɗakin ta koma waje ta zauna tana kallon mutane masu wucewa, marasa lafiya da masu lafiyar. Sai wuraren 12 familin Alhaji Asad suka fito suka tafi. Ɗakin ya koma daga Maryama sai jaririnta, saboda Alhaji Asad ya bi 'yan uwan nasa ya yi musu rakiya zuwa motocinsu. Tasowa ta yi a natse za ta dawo ɗakin tare da tura ƙofar ɗakin ta shigo a hankali. Tana kallon yadda Maryama take rungume da bebinta cikin so da ƙauna. Ƙarasowa ta yi gefenta cikin ladabi da girmamawa da kulawa sosai ta ce, "Anty sannu. Allah ya ba ki lafiya ya raya bebin." "Amin Maryama," ta amsa tana kallon yaron tana jin sabon son sa na ratsa ta. Daga ita har Zainab gabaki ɗaya idonsu da hankalinsu na kan fuskar bebin, suna jin ƙaunarsa a tare tana shigar su. Shigowar Alhaji Asad ya sa Zainab matsawa daga baya ta koma gurin ƙofa ta tsaya. Ya waiwayo ya kalle ta cikin kulawa fuska a sake ya ce, "Zainab kin gani kin samu ɗa ko?" Ɗan sunkuyar da kai tai tana ɗan sakin murmushin ƙarfin hali tana gyaɗa kai ta ce, "Na gani Allah ya raya shi." "Amin amin Zainab, kin karɓe sa ke ma kin taɓa kuwa?" Kallon Anty Maryama ta yi kafin ta ɗan girgiza kai a hankali. Karɓo jaririn ya yi ya miƙa mata yana cewa, "Ga shi ke ma ki saka masa albarka tunda ɗanki ne ke ma." Karɓar bebin ta yi hannuwanta na ɗan rawa ta matso da shi jikinta a hankali ta kama da kyau. Tana kallon fuskarsa cikin wata irin ƙauna da kulawa. Ƙaunarsa ta sanya ta murmushin da tun rasuwar mahaifinta ba ta yi irinsa ba. Na tsakani da Allah da ya fito daga tsakiyar zuciyarta. Yanda take kallonsa, ƙaunarsa na bayyanuwa a fili fuskarta ya sa Maryama zuba mata ido a karon farko rayuwarta. Tana kare mata kallon tsaf. Komai na Zainab ɗin kusan na mahaifinsu ne.
Da shi take kama sosai, saɓanin ita da mahaifiyarta ta ɗebo sak. Sai dai hancin mahaifinsu da ido da ta biyo ita ma. Tsakanin ita da Zainab ɗin ba a san wanda ya fi sihirtaccen kyau ba. Duk kyanta, gani take yi kamar Zainab za ta iya finta idan ta samu rayuwar natsuwa da hutu. Ga ta yarinya yanzu take cikin budurcinta da 'yan matanci. Mamakinta na biyu, yadda Zainab ta bayyana tana ƙaunar abin da ita ɗin ta haifa, wanda ba ta taɓa tunanin hakan ba. Ɗauke idonta ta yi daga kan Zainab ɗin ganin za ta ɗago ta kalle ta, gudun kada ta ga tana kallon ta. Amma kuma yanayin yadda Zainab ɗin ta rungume sa da kyau tana masa kallon ƙauna ɗauke da murmushi a fuskarta, ya sa ta ji kamar mahaifinsu ne yake bayyanar da ƙaunarsa ga jinjirinta. Saboda Zainab ta zama kamar ita kaɗai ce jinin mahaifinta. Tunda ba su da danginsa, dama zai iya tunowa da su. Bebin na hannun Zainab Alhaji Asad ya karɓe sa ya masa huɗuba tare da kiransa da suna Muhammad Aƙil. Sunan bebin Zainab ta maimaita a cikin ranta cike da ƙaunar yaron ta sake cewa, Allah ya raya sa a hankali. Sai wajen 12 na rana aka sallame su, suka ɗungumo suka dawo gida. Ko da suka iso gidan Zainab hidima ta sake ninkuwa. Don kuwa gidan rikicewa ya yi da baƙi kala-kala 'yan zuwa barka. Tun ba ta jin komai har jikinta ya fara gaya mata. Saboda abinci wani kan wani haka take yi, ga shara kusan sau huɗu take yi a wuni. Saboda yawan jama'ar da ke ta yawon zuwa barka, kuma kusan dukansu dangin Alhaji Asad ne da jama'arsa. Saboda mutum ne mai jama'a sosai. Washegari ƙanwar Umma ta iso wacce ita ce za ta yi wa Zainab ɗin zaman jego. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.